Da ta karaɗe kafafen yada labarai na cikin gida da ma na ƙasashen waje, inda wata mata mai suna Fatima Abdullahi ta yi ƙarar mijinta a gaban kotu akan zarginsa da yin lalata da 'ya'yansu guda biyu. Sai dai lamarin ya kai ga babban kotun jihar Kaduna mai lamba 2. Haka kuma kwamishiniyar jin daɗi da walwalar al'umma ta jihar Kaduna, Hajiya Hafsat Baba, sun shiga lamarin don tabbatar da shari'a ta yi aikinta a kan duk wanda aka samu da laifi. To sai dai bayan kammala wannan shari'a, Fatima Abdullahi ta koka akan cewa kotun ta raba ta da 'ya'yanta.
Gaskiya yanzu ban san halin da ake ciki ba, saboda ni tun 220 da muka je mu kotun Mero, cikin gari ne, High Court, Court 2 muka je, aka je ta ba da oda ta ba shi yara. To kuma ban ƙara jin maganan shari'an ba, kawai sai na ji wai mata ba da takarda ta sallame shi, bai da laifin komai.
Ke shari'a bata miki ba kenan?
Bata yi min ba. Ni ban taba zuwa kotun ba tun ranar da muka je mu wannan kotu, ranar 12 ga watan 12 da muka je mu na shekarar da ta wuce kenan. Ba na wannan, ba wannan shekara ma da ta wuce ba ne, tun 2020 ne, ba 21 ba ma, 20 shine muka je mu, shine aka ba da sallama, an sallame, na ji wai an sallame shi, ba shi da laifin komai.
Baki tuntuɓi lauyan ki ba?
Ban san lauya na ba, saboda lauyoyin wai na gwamnati ne. Ni dai na je, ni mun je mu da su ranan, tabbas ranan da muka je High Court din, kuma ba su ƙara nema na ba ko a waya.
Ke ba kuma baki neme su ba?
Ni ko to ai ban ma san su ba sai a rana.
Shin baki yi ƙoƙarin ɗaukar ƙara ba?
Ban san ta ya zan yi ɗaukaka ƙaran ba, saboda lauyoyin su ne ya kamata su ɗaukaka ƙara, kuma har yanzu ni ban ji komai ma daga gare su ba.
To yanzu ke me kike buƙata?
Ni ina buƙata ne da a taimaka min akan wannan magana. Duk har yanzu dan ni ban san inda yara na suke ba, ban san kuma a halin da suke ciki ba, ban san a wani guri suke ba, ba sa garinmu, ban san kuma ina ya kai min yara ba. Shekara ɗaya kenan yanzu da wata 2 ban ƙara ganin su ba tun ranar da muka je mu kotun Mero. Kwamishina lokacin da ta shiga maganar, na je ni ta bani shinkafa da keken ɗinki da taliya da man gyaɗa da manja da magi. Shikenan bata ƙara bi ta kaina ba. Ta bani 10,000, bata ƙara bi ta kaina ba. Ba su nake buƙata ba. Kwamishina Hafsat A Baba, matar gwamna, da tana kan magana, ita ma yanzu shiru. Don Allah Malam Nasiru, ka taimaka min idan har za ka iya. Ina garinka, yarana suna da haƙƙi a kanka, ni ma ina da shi. Don Allah duk wanda yake da daman da zai iya taimaka min ya taimaka akan wannan magana. Ban san inda 'ya'yana suke ba.
Kin yi ƙoƙarin bin ma'aikatar shari'a ko neman lauyoyin gwamnatin?
Ban san ina zan same su ba, ban su babu.
A baya an haɗa ki da su ne ko ke kika neme su?
A baya shine haɗa ni da su muka je mu High Court, shine kuma rabuwa na da su har yau. Ina buƙatar yarana, ina so su dawo gare ni in kula da rayuwarsu. Malam Kamis ne wakili na, kuma bai san komai ba, shi ma sai ji yayi kawai ina faɗa mai ga abin da aka yi ba, shi ma bai sani ba wallahi.
Amma wurin wa kika ji labari?
A gurin lauyata. Akwai lauyata mace da kes din na hannunta, suka amsa suka ba ma lauyoyin gwamnati. Kwamishina ne, ita ne Kwamishina Hafsa E Baba, ta ansa ta ba ma lauyoyin gwamnati.
Mun tuntuɓi Hajiya Hafsat Baba, kwamishiniyar jin daɗi da walwala ta jihar Kaduna. Ta bayyana mana cewa a shirye suke su taimaka ma Fatima ta ɗaukaka ƙara.
Sai dai kuma ai ita mahaifiyar da ta yi wannan ƙara tana da 'yancin da za ta iya ɗaukaka ƙara, kuma in ta ce za ta ɗaukaka ƙara, duk wani gudunmuwar da ya kamata a bata, to za a bata in Allah ya yarda.
Domin tabbatar da wannan shari'a, mun ziyarci kotun da ta yi wannan shari'a, sai dai wata majiya a kotun ta bayyana mana cewa ba batun yara ne a gaban kotun ba. Kotun kuma ta wanke wanda ake zargi saboda rashin cikakkun madogara. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Sani Amir, DITV, gari ya waye.